Ƙungiyar tsoffin 'yan majalisun dokoki a Najeriya ta maka jam'iyyar adawa ta ADC da wasu jam'iyyun siyasa a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ta nemi da a hana jam'iyyun shiga zaɓen 2027 da ke tafe, bisa zargin su da saɓa dokar kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyar, ta bakin babban lauyanta, ta shaidawa kotun cewa ADC da sauran jam'iyyun sun gaza cika sharuɗan da kundin tsarin mulki da dokar zaɓe suka tanada don ci gaba da kasancewa jam'iyyun siyasa a Najeriya.
To, abin da yake faruwa, akwai tsarin mulkin Najeriya, shashi na 225, wanda majalisar tarayya ta yi gyara a kansa, wanda a wannan gyaran an ce duk wata jama'iyya, wato political party, idan an yi zaɓen shugaban kasa ba ta da kashi 25 a ko jiha ɗaya, ko kuma an yi zaɓen gwamna ba ta ci local government ɗaya ba, ko ba ta da chairman ɗin local government, ko ba ta da kansila, ko ba ta da ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya, tsarin mulki ya ce hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke lasin ɗin wannan jama'iyyar. To, zaɓen da ya gudana kuma, abin da constitution ɗin yake magana, kowanne daga ciki, ba wai duka sai sun taru gaba ɗaya ba. Idan guda ɗaya ya faru, to hukumar zaɓe tana da hurumi ta soke wannan jama'iyya. To, ganin cewa mu kuma mun ga cewa waɗannan jam'iyyun kamar su ADC, Accord Party, Action Alliance, Zenith Labour Party da dai wasunsu sun saɓawa wannan tsarin mulki na Najeriya. Saboda haka muka zo kotu ta fassara kuma ta ba INEC umarni don ta soke waɗannan jama'iyyun, ba sai sun shiga zaɓe a shekara mai zuwa ba.
A ɗayan ɓangaren kuma, lauyan jam'iyyun da ake ƙara kuma jigo a jam'iyyar ADC ya zargi jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar.
Siyasan zamani ne, ruwa ne ya bushe bar don kada. Yanzu kame-kame suke yi, domin wannan jam'iyyar APC ba ta niyya ta yi takara da kowa. Saboda haka duk wani abin da ta kama za ta yi ta dogara da shi kamar hujja. Amma wannan kashewa kotu ne lokaci, kuma neman a tarwasa hankalin 'yan Najeriya akan yadda su ajiye hankalinsu akan menene za a yi nan gaba.
Bayan kotun ta saurari dukkan ɓangarorin, ta ɗage zama har zuwa ranar 24 ga watan Maris domin ci gaba da saurare. Wannan na nufin idan ƙungiyar ta yi nasara kan waɗannan jam'iyyu, manyan jigajigan adawar Najeriya da suka taru a ADC za su rasa damar tsayawa takara a 2027.